Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Yau ma mun zo muku da wani sababbin kalamai na soyayya kamar yadda muke kawo muku a cikin wannan channel mai albarka, wato channel Gidan Bako TV. Gaskiya muna muku godiya matuƙa masoya da yadda kuke kallo kuma da yadda kuke mana like da subscribe, muna jin daɗin haka sosai. Mun gode, Allah ya bar ƙauna. Yau ma mun zo muku da wasu zafafan kalamai ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. So tamkar wuta murhu ne da ke ci a cikin zuciyar masoya. Tuni zuciyata ta babbake da sanki abar tunanina. Ina son ki so marar misaltuwa. Ba zan taɓa mantawa da wannan ranar ba wadda dare ya yi na kasa bacci a cikinta saboda tsabar tunaninki, wato ranar da na fara ganinki. A duk lokacin da tunaninki ya bijiro a cikin zuciyata, nakan tuna irin yadda sonki ya zamo abu mai matuƙar muhimmanci a rayuwata. Ke ce wadda nake so kuma ke ce nake fatan na rayu tare da ke har abada.
Hankali a hankali ina ta baki filaye zuciyata, ina so in rasa kaina a garin yin haka ta yadda ba zan taɓa samuwa ba. Da sannu-sannu dai ina miƙa rayuwata izuwa gare ki ya masoyiyata, ki zamo abar ƙaunata. Wannan duk saboda karamcin ki ne a gare ni. A yayin da nake ƙara kusanta da ke a duk tunanina, ya masoyiyata, ki zamo abar ƙaunata kamar gizo-gizo, haka kika zamo inuwa a gare ni kamar ruwan sama, haka kika jiƙe ni da farin ciki kamar iska, haka kika tafi da tunanina abar ƙaunata. So shine abu mafi tasirin warkar da kowane irin ciwo a cikin zuciya, kuma shi ke sanya mu ji kanmu a matsayin wasu mutane na musamman a duk lokacin da muke tare. Shigowarki cikin rayuwata gami da irin tsantsar son da kika nuna min sun zama dalilin yin murmushina a kowane lokaci. Bani da wata da nake so sama da ke. Ke ce ƙarfina, ke ce karsashina. Ina.